Dandalin sada zumunta kaman tarawa da karuwa ne, za ka tara da ita a cikin asiri, amma fallasan yana buɗe ko'ina. Don haka kai ruwa rana game da maganan sojan ruwa Abbas Hassan da kuma mai gidansa Brigadier General, da kuma ba da waɗansu ba'asi da ra'ayoyi da kuma neman a tada gidauniya domin taimakonta da duk sauransu. Ina so in ba da shawara cewa abin ba nan take ba. Al'amarin nan a bi ta da basira da hankali. Za a kwato wa Abbas a hakinsa bisa ga doka, ma bisa ga dokokin soja. Domin kamar yadda na bayyana a baya, akwai manya-manyan abubuwa guda biyu a cikin al'amarin nan wanda sun nuna cewa an tafka zalunci. Na farko, umurni da mai gidansa ya bayar cewa a ƙwace bindiga a hannunsa, babu sanannen doka na soja da ta goyi bayan wannan. A ta idan ma'aikaci mai ɗauke da makami ya nuna yana kawo barazana ga 'yan uwansa ko shugabanni, ana ba da umarni ya tafi gidan ajiya, gidan rumbun makamai, ya mika makaminsa domin a wurin ya karɓa. To kaga nan an ba a bi doka ba, an yi amfani da ƙarfin tuwo, shine ta haifi wannan dabakala da aka faɗi a ciki. Abu na biyu shine babu kuma sanannen doka da ya yadda a kulle mutum har tsawon shekaru 6 har ya samu tabuwan hankali, sa'an nan ba kai shi asibiti ba. Babban zalunci a nan shi rashin kai shi asibiti. Wannan bincike ya kamata ya fidda su wane ne ne suka ba da umarni a riƙe shi, su wane ne ne suka hana kada a kai shi asibiti. Amma irin maganganu waɗanda nake ji a dandalin sada zumunta, waɗansu sun ba da ra'ayi a fita a karyata, a sine, a zage su, wannan ba zai zama da alheri ga wannan iyalin ba. Mutumin nan yana bukatan lafiya, iyalinsa suna bukatan a rufa musu asiri. Yana da yara, yana da 'yan uwa, yana da dangi. Wannan maganan idan an ci gaba kamar yadda ake yin shi a dandalin sada zumunta, wanda waɗansu sun samu aikin yi, ana ta a kai a yi gidauniya, a yi kaza, a yi kaza, ba zai zo ya zama mana alheri daga baya ba. Masu yin gidauniyan da kyakkyawan manufa suke yin shi, amma kun san maganan kuɗi a wannan zamanin, a ƙarshen ku za a zo a zarge ku da damfara, yin damfara. Kuma dokoki na ƙasa game da harkan tara gidauniya za ta yi aiki a kanku, domin yayin da kuna tara wannan kuɗin akwai dokokin da ke da wannan tsarin. Shin tare-taren kuɗin nan kuna yi bisa ga wannan dokan ne, ko kuwa tausayi ne, ko kuwa son zuciyanku ne? To ya kamata a yi hankali. Sa'ilin nan zan karasa da kira ga shi shugaban sojojin Najeriya, wato hafsan hafsoshin Najeriya, General Christopher Musa, cewa dukkanmu da muke waɗannan bayanai mu ba sojoji ba ne. Kai ne shugaba, kai ne ka san dokan sojoji, mu lauyoyi ma mun sani. Don haka haki yanzu yana kanka, ka gudanar da gagaruma tsabtacciyar bincike akan wannan al'amari, kuma ka fita ka yi wa 'yan Najeriya bayani, ka tabbatar da kare rayuka na iyalin wannan sojan, domin a yanzu haka suna fuskantar barazana a bisa ga bayanin da na samu daga kiraye-kiraye da waɗansu duk yan ta'adda ma yanzu za su yi tsalle su faɗi a cikin wannan maganan. To saboda haka a yi maza a yi wannan binciken, a ɗau matakai a kare iyalin, domin mu san yadda aka je wannan magana. Muna roƙon Allah ya taimake ka yayin da za ka yi wa wannan bawan Allah adalci. Amin summa amin.